Zalunci kanku ne. Duk duniya ba wanda za ka buga waya cewa yi wa Albani nasiha ya daina irin wannan karatun. Duk duniya babu. Don Albani baya ƙarƙashin kowa, yana ƙarƙashin ikon Allah ne da kuma jagorancin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in Albani ya karanta hadisi ba mai inganci ba, zo ka same shi. Amma cewar do Allah wani ana ganin Albani na ganin mutuncinka, ka gaya mishi irin wannan fatoyi sun yi nauyi, wallahi ƙarya kake, zindikin Allah kake, munafikin Allah kake. Wallahi ni akan haka na girma, ni ba tubabban dan bid'a bane. Ina mai godiya ga Allah, bid'a ba ta taɓa shafata ba, ban gaje ta ba, ba a koya min ita ba. Yadda ka ji ni haka tun da na tashi haka nake. Don haka har yau babu wani hadisi ƙwaya ɗaya a duniya wanda na karanta shi ya min nauyin aiki. Alherin Allah ya tabbata ga Al'imamu Shafi'i. A ƙarƙashin wannan matsalar ina fatan ku je ku karanta littafin Miftahul Janna fil Ihtijaji bis Sunna na Al'imamu Suyuti, Allah ya gafarta musu. A ciki ya ruwaito daga Imamu Shafi'i, wata ran Shafi'i ya karanto wani hadisi, sai wani ya ce, "Ala gafata malam, wannan hadisin yanzu ka yadda da shi? Za ka yi aiki da shi?" Sai ce mishi, "Kai ka gani da janjami ne? Daga coci na fito ko daga masallaci?" Ce, "Akar makallawa, daga masallaci ne." "Da rawani ka ganni ko da janjami?" Ya ce, "Da rawani." "To kuma in ja hadisin Manzon Allah ka ce wai zan iya aiki da shi?" Sai da ta kai a garin nan har 'yan na ga hadisi aka sa mana. Suwa suka sa mana wannan sunan? 'Yan uwanmu Ahlus Sunna, wai 'yan na ga hadisi. Dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyyati lil fata atharu, la targhabanna 'anil hadisi wa ra'yi wa ahlihi, farra'yu laylu wal hadithu naharu, falarubbama jahila al fata athara al huda wash-shamsu bazighatun laha anwaru. Hadisai su ne addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madalla idan kana saurayi Allah ya haɗa ka da hadisan Manzan Allah, ka samu ingarmar raƙumi. Ni'mal matiyyati lil fata atharu, la targhabanna anil hadisi wa ahlihi. Yace kar ka kyamaci hadisi, kar ka kyamaci masu aiki da hadisi. Farra'ayu lailu wal hadithu naharu. Ra'ayi dare ne, hadisi shine hasken yini. Falarubbama jahila alfata athara alhuda washamsu bazighatun laha anwaru. Mai yiwa kana can sun batar da kai da rudanin kungiyoyi da rudanin ɗariƙu da hayaniya da bankaura. Sai ya ce to ka ruɗe. Ya ce to ga rana ta fito kai saurayi. Imamu Ahmad shi ya rera wannan waƙa yau shekara 1200 da wani abu. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idza tala'at shamsun nahari fa innaha amaratu taslimi alaikum fasallimu, salamun min arrahmani fi kulli sa'atin wa rauhun wa raihanun wa fadlun wa an'umu ala sahbi wal ikhwani wal wildi wal ula. Ibn al-Qayyim kenan, shi kuma ya ce in ka ga rana ta fito to sallama nake maka, dan haka duk inda kake ka ce wa alaikumus salam. Yana ƙarfafa ka ne game da bin sunna, aiki da hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mimiya kenan ta Al'imamu Ibn al-Qayyim, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na biyu, na daga cikin matsalolin da kullum ake tuhuma a kai mu da ke da'awar salafiya, sai a ce to duk wannan hadisin nan garin wa ya fassara shi haka? To a yau za ku ji ƙa'idojin da mu 'yan salafiya muke bi wajen fassara hadisai, kuma waɗannan ƙa'idojin koyansu muka zauna muka yi. Tambayar ita ce, kuma koyansu kuka yi ko kuwa kawai haka siddan kun yi wa hadisai hawan ƙawara ne? Mutumin farko da aka fara sawa ya mana raddi a garin nan a cikin ƙungiya game da aiki da hadisi, wuri na ya zo lokacin ina tela a Muciya, cewa ya zo in koya mishi karatun hadisi. Saboda ɗan banzan girman kai da ya ɗora wa kanshi, na ce ya shiga cikin ɗalibai, ne mai izini ya shiga wannan ajin, ya shiga wannan ajin, ya ga wacce mustawar ta dace da shi. Ne mai izini, duk wanda ya gani ne mai izini. Sai ce a shi sai dai shi kadai in sa mai. Ni kuma lokacin ba na karantar da mutum shi kadai, saboda ina da sana'ata, ba zan watsar da sana'ata in tare makarantarwa ba, ƙarshe in tozarta. Na ce saboda haka ga lokaci da na warewa manyan ɗalibai da ƙananan ɗalibai.
Ya ce min ya yi makarantar sakandare ta Katsina, ya ce iya abin da aka koya musu shine karatun littafin Baiƙuniya. To Baiƙuniya kuwa a duniyar malaman hadisi ko matsayinta kamar matsayin irin allon nan ne mai ABCD a jiki. In kai Baiƙuniya gaba ɗayan ka ji malaman hadisi suna alwala ma, karka matso gurin, karka matso gurin, gaba ɗayan suna alwala. Za a fara karatu ma baka shiga ba, za ka abin nan. Baiƙuniya menene? Fauqa 30 bi arba'in atat, haka yace, baiti 30 ne kawai da nawa? Da huɗu. Saboda haka rana ɗaya ake hadda Baiƙuniya ma. Yara ake sawa suke haddata kawai, waɗanda sun gama za su je suna wasan ƙwallo. To amma shi ya gama sakandare, amma ita ce iya karatun shi. To ya zo zai ƙara karatu kuma wai ya taho da girman kai. Daga wannan lokacin ba a wuce wata 3 ba sai gashi wai mutanen ƙungiya sun gabatar da shi wai rinka min raddi, shine wakilinsu. Kuma har yau ba inda ya je ƙara karatun ilimin hadisi, amma har yau. Don haka ƙarshe sai gashi ya bayyana cewa zindiki ne, ashe ya zama ba mu'tazili, yana musun ma huwa ma'lumun min addini daruratan. Duk abin da ahli sunna suka haɗu a kai, shi kuma sai ya hagu. Sannan na biyu, ga waɗanda suka san wa nake magana, ku je ku binciki tarihin shi. Mu ahli sunna salafiyuna mun gano cutar shi, ashe tubabban ba ma guje ne. A musulunci idan ba ma guje ya tuba, ana taka tsantsan game da shi in yi karatu kafin a fara bashi mimbarin musulmi. Ku je ku binciki bala'in da ya samu su Jahamu dan Safwan. Kirista ya musulunta, ya zo ya karatu, ba a barin shi ya hau mimbarin musulmi. Dan Shi'a ya tuba, ba a barin shi ya tasa mimbarin musulmi ya hau. In ma har ya karatu, sai dai a dubi suwaye gogaggu waɗanda zai rinka zama tare da su, saboda in ya karkace za su iya ganewa. Ku je ku yi nazarin wannan maganar.